Hip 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 hooray! Hip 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 hooray!
Muna da time bane sa muke da shi muke yin wannan aikin. A'a, dan muna da passion na security ne. Mun san ba a biyan mu ko muka ce zami, kuma da yawa suna paying, suna mutuwa kan aikin nan. Kaga final sacrifice kenan. Dubi da abin da suke yi, domin idan matsala ya zo su ne za su fito. Nan Mararraban Jos da one time da bandit suka yi attacking police station, mutane na gudu, 'yan sanda na gudu, amma 'yan vigilante na zuwa gurin. DPO ɗin gurin ya gaya mu haka nan. Kaga kaman kwanaki a Ɗan Magaji, kidnappers sun zo, yaran mu sun je sun harbi yara biyar a cikin yaran mu. So amma wani individual da wani ɗan majalisa su suka ɗauki nauyin maganinsu, amma sai da suka yi recovery matan da aka ɗauka. Kuma matan wani attajiri ne a nan, bai taɓa ba su ko sisin kwabo ba, amma ba su dubi wannan ba saboda taimako ne suke yi na jama'a. Kuma waɗanda suka taimake su da waɗannan magunguna su biyar na biyu su a asibiti na gansu. Yara a kowane local government guda 774 muna da yara. In ana so mai mustering ɗin yara miliyan 1 za mu iya yi, kuma dukkansu volunteers ne. Kuma abin da ya haɗa mu abu ɗaya ne, muna da passion for security. Kuma maganar safe school, mu ne muke kusa da jama'a, mu ne first line of defense. Duk abin da yake faruwa mu ya kamata a ce, domin in ka dubi kamar nan area gaba ɗaya ba police station. To inda matsala wa zai wani abu? So inda yan vigilante za mu nemi yan vigilante za su yi wannan aiki. BGN
BGN
Say no to crime.